Kotu ta yanke wa tsohon ɗan wasan Real Madrid hukuncin ɗaurin shekara 9 a gidan yari na Brazil bayan samunsa da laifin fyaɗe. An sanar da tsohon ɗan ƙwallon Manchester City da Real Madrid Robinho cewa zai yi zaman gidan yari na shekara 9 a Brazil kan hukuncin laifin yin fyaɗe. An sami Robinho mai shekara 40 da laifi a wata kotu ta Italiya a shekarar 2017, wanda yana cikin taron dangin fyaɗen da aka yi wa wata mata 'yar Albaniya 'yar shekara 22. Ɗan ƙwallon yana zaune ne a Brazil wanda ba a miƙa shi Italiya ba, to amma alƙalai a Brazil sun yanke hukunci a ranar Laraba cewa zai yi zaman yari a ƙasar kamar yadda Italiya ta buƙata. Lauyoyi sun ce yana da lokaci da zai ɗaukaka ƙara kafin hukuncin ya fara aiki a kansa. Tsohon ɗan wasan tawagar Brazil da ya buga wa ƙasarsa wasa 100 yana taka leda ne a AC Milan lokacin da aka aikata laifin da ake zarginsa da shi. A shekarar 2020 aka samu ɗan wasan da laifin aikata fyaɗen bayan da ya yi rashin nasarar ɗaukaka ƙara, inda wata kotu a Italiya ta tabbatar masa da hukuncin. Daga nan ne masu shigar da ƙara a Italiya suka miƙa takardun izinin kamo shi daga Brazil. Ɗan wasa Robinho, wanda ya yi kaka biyu a Manchester City, ya sanar da wani kamfanin dillancin labarai na Brazil cewa da amincewar matar aka yi mata lalata. Ɗan wasan ya ɗauki kofin La Liga biyu a kaka huɗun da ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, daga nan ya koma Etihad Manchester City a matakin wanda aka siya mafi tsada a Burtaniya kan Euro miliyan 32.5. An kuma siyi ɗan ƙwallon a ranar ƙarshe da za a rufe kasuwar 'yan wasan 'yan ƙwallo a Satumbar shekarar 2008, kuma a karon farko da Sheikh Mansour ya fara aiki a matakin wanda ya mallaki Manchester City. Bayan kaka biyu da Manchester City, daga nan ya koma AC Milan, ƙungiyar da ya yi kaka biyar, daga nan ya koma China a ƙungiyar Guangzhou. Bayan da ya kammala taka leda a China, sai ya koma Brazil a ƙungiyar Atletico Mineiro.